Takarar shugabancin ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Ondo bayan gangamin taro da aka yi na dubun dubatar magoya baya. A tattauna da muka yi da shi kamar haka, nan kaɗai da farko za mu so gabatar da kanka, suna.
Sunana Ali Abubakar Maude. Sunana Ali Abubakar Maude.
To gashi ka fito wannan takara, me ya jawo hankalinka na wannan takara?
Musamman alhamdulillah, da abin da ya jawo ra'ayina ga wannan takarar shine ba komai ba face yadda ake walakanta 'yan uwa. Kowanne aka gani ba abin da ake masa kamanta su sai dai a kamanta su daga mayagan mutane, ko da an gama Fulatani a ce masa ɓarawo, a ce masa ɗan garkuwa da mutane ne, a kama shi a je a walakanta shi akan abin da ba laifinsa ba. To wannan abin yana matuƙar ƙona mun rai. Shine dalilin na fito na cikin Allah yarda da goyon bayan jama'a da za mu yi ƙoƙari mu san yadda za mu magance wannan abu, mu nema Fulani 'yancin su a jihar Ondo.
To a matsayinka na matashi, wani tabbaci za ka bai wa 'yan jihar Ondo, musamman al'ummar Fulani da ke da yawa a wannan yanki?
Eh to, ina son in tabbatar wa mutane da cewa shi aiki ga mai yinsa ba sai ya buɗe baki ya faɗa ba. Aiki za ka yi ne jama'a su gani su yaba. Kamar yadda na san insha Allah duk mazaunin jihar Ondo ya gani an yi tun ma ba a je kan kujerar ciyaman ba an yi. Mun ba da lokaci, mun ba da komai namu, gudunmuwa ta kowane hanya ta ganin cewa an nema wa mutane hakkinsu da 'yanci. Kuma insha Allah ba za mu yi sanyi a gwiwa ba akan neman wannan abin da muke yi. Allah ya kuma Allah zai taimake mu.
To kenan wato kan wannan mukami da kake nema ka riƙe waɗansu mukamai kenan.
Eh, na riƙe mukamai kamar sakatare na Amalgamated Union of Foodstuff and Cattle of Nigeria. Sannan kuma na riƙe sakatare na Miyetti Allah Kautal Hore, a wanda na ga cewa na zo na nemi chairmanship na nan da kuma jama'a suka yi kira na zo na yi wannan na Miyetti Allah Cattle Breeders of Nigeria, MACBAN, don share wa jama'a hawayensu. Wannan waje gani insha Allah za mu.
Wato kenan kai ba bako ba ne ba a harkar shugabanci na al'ummar Fulani.
Insha Allah an nan ɗibi shekaru ana yi. Don Allah yarda muna samun yabo daga jama'a, kuma za mu ci gaba da yin abin da jama'a suke so da yardar Allah.
To a ƙarshe menene fatanka?
Fata na dai shine jama'a su fito mu haɗa kai mu yi abin da zai amfane mu gaba ɗaya. Ba wai mu koma gefe ba, wannan yana suka, wannan yana suka, wannan yana cikin abin da ya kawo mana koma baya. Idan har mun haɗa kai mun yi abin da zai amfane mu, to mu ne da nasara a kai insha Allah.
Muna godiya da wannan tattauna.